إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan cikin wannan shiri na alamomin tashi alkiyama wanda gidan TV Wisal Hausa TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Idan ba a manta ba, mun tsaya a wata alama cikin alamomin tashin alkiyama wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labarinta cikin alamomi, ƙananan alamomi na tashin alkiyama. Wannan alama kuwa ita ce wato ƙarewar malamai, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Annabi alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tashi alkiyama ba face sai duk mutanen kirki sun ƙare, ba wanda zai rage sai a shararan mutane. Mafi sharri daga cikin mutane su ne za a tashi kiyama suna raye. To, mun yi magana akan wato ɗauke amana. Za a ɗauke amana cikin mutane har ya kasance ma samun al'umma, wato a samu al'umma cikin, wato a samu al'umma a ce wai da amini a ciki zai zama abin mamaki. Sai an yi ta neman ina amini, ina amini, sai a ce a je gari kaza, a ƙabila kaza akwai mutum amini, saboda masu amana sun yi ƙaranci a wannan lokacin. Wannan yana nuna cewa farkon ƙarewan alkhairi kenan da fitowan sharri kuma ta kowace fuska. Daga nan kuma malamai za su yi ta ƙarewa, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Au ilimi, za a ɗaukaka ilimi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi a hadithin da muka jajiya. Annabi alaihi salatu wasalam cikin hadithin Anas ibn Malik wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inna min ashrati sa'ati an yuqbada al-ilm wa yathbuta al-jahl. Daga cikin alamomin tashin alkiyama shine za a ɗauke ilimi, sa'an nan kuma jahilci ya tabbata. To, ya ɗauke ilimi zai kasance, ya jahilci zai tabbata? Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labarin yadda abin zai kasance a cikin wani hadisi wanda Bukhari da Muslim shi ma suka rawaito shi. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah Tabaraka wa ta'ala baya ɗaukan ilimi ko baya fige ilimi a cikin mutane, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Ma'anan ɗauke ilimi cikin mutane, za a ɗauke mazuwa ilimin ne, malaman ne za a kwashe gaba ɗaya. Idan aka kwashe, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce hatta idza lam yabqa aliman, hatta idza lam yubqi aliman, sai an zo lokacin da Allah tabaraka ta'ala bai rage wani malami ba, duk sun ƙare. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su ɗauki jagorori, su ɗauki malamai jahilai. Fasu'ilu, wa'annan jahilan an ɗauke su malamai kuma an ɗora su a matsayin malamai. Fasu'ilu, sai a tambaye su, fa'aftu bi ghairi ilm, sai su yi fatawa ba tare da ilimi ba, sai su yi fatawa ba tare da ilimi. Fa adallu wa adallu, sai su batar kuma sai su ɓace a karan kansu. Wannan matsala ce babba Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari. A ƙarshen duniya malamai za su ƙare. Idan malamai sun ƙare, jahilai za su zama su ne jagororin mutane. Su kuma jahilan nan ba za su tsaya a matsayinsu ba, a'a, za su sa rigan malamai ne kuma a yi musu tambaya akan addini, ilimin addini, sa'an nan kuma su ba da ilimi auko su ba da amsa ba tare da ilimi ba, su su ɓata Kuma su batar da al'umman musulmi. Nan akwai wata matsala. Mutum ne ya yi karatu, bayan yi karatu kuma wato alamomin ya zama mai fatawa ta tabbata a kan shi. Duk wata alama da za ta mai da mutum malami mai fatawa ta tabbata a kan shi, yana da duk wani abu da ake nema ga mai fatawa. Sai ya yi fatawa amma sai ya yi kuskure. Wannan ba zai shiga cikin wannan hadithin ba. Mutum zai iya yin fatawa bisa ilimi amma sai ya fada cikin kuskure, bai dace da daidai ba. Wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yafe mishi, saboda Annabi alaihi salatu wasalam yana ba mu labari duk wanda ya yi ijtihadi wurin neman sani, ya yi ijtihadi kuma ya yi hukunci, ya yi fatawa a wato da ilimi, amma sai ya kauce ma daidai, wannan Allah tabaraka ta'ala ba zai kama shi da kuskuren da ya yi ba, bal ma za a ba shi ladan ijtihadin da ya yi wurin neman ilimi da ijtihadin da ya yi kuma wurin fatawa din. Sai dai amma wannan kuskuren da ya yi za a gafarta mishi. Amma abin bakin ciki shine wa'inda za su mai da kansu malamai domin ƙarancin malamai a garin da suke, su ba za su je su yi karatu ba, ba za su je su nemi ilimi wurin masu ilimi ba, sai su mai da kansu malamai don sun yi karatun makarantar islamiyya ko sun yi makaranta irin na haya Islamic, sun iya tada baki, sun iya fassarawa, fassaran ma ba dole ne ta zama daidai ba, sai su naɗa kansu malamai, suna fatawa, suna karatu ba tare da ilimi ba. Wasunsu za su sai littafi, za kuma su karanta, amma karatun ba karatu na ilimi ba, za su ba da cikin kuskure akan karatun da suka yi, amma kuma su suna ganin sun yi daidai, kuma za su yi ta ba mutane fatawa su batar da su. Hakika wannan hanya ce ta hallaka. Hanya ta daidai shine ka nemi ilimi a wurin malamai har sai ka kai wani matuƙa na neman ilimi, sannan za ka iya zama mai karantarwa ko kuma ka zama mai ba da fatawa. Al-Imam Malik radiyallahu anhu wa rahimahullahu ta'ala yana cewa bai fara fatawa a Madina ba sai da malamai 70 suka yi mishi shaida akan cewa ya yi karatu, saboda haka ya ba da fatawa. Amma abin bakin ciki a yau shine za ka samu mutum bai yi wani karatu ba, karatun islamiyya ya yi zuwa aji shida ya fita, ya iya tada baki, ya iya fassara, fassaran kuma kila ma ba daidai ba, zai naɗa kan shi malami. Malamai suna karatu, shi ma yana karatu. Malamai suna ba da fatawa kuma shi yana musu raddi. Idan an yi mishi magana ya ce hum rijal wa nahnu rijal. Wannan kuskure ne, kuma wannan hanya ce ta hallaka, kuma alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. Idan ba haka ba, wajibi ne mutum ya je ya yi karatu a gaban malamai, ya zauna a gabansu, ya kwankwaɗi ilimi yadda ya dace ya kwankwada a wurin malamai. Idan ya kai wani mataki na karatu har mutane suka ga cancantan shi da zai iya karantarwa ya ba da fatawa, sai ya fara. Malamai magabata sun yi ta jan kunni, sun yi ta jan kunnin mutane akan irin wannan. Har wani malami Abu Hayyan Tauhidi yana magana akan masu naɗa kansu malamai, yana yin faɗa, yana cewa bai dace mutum ya naɗa kanshi malami ba, bai kai ko ina ba. Ya ce ya zunul gumru an al-kutuba tahdi akha jahlin li idraki al-ulumi wa ma yadri al-jahulu bi anna fiha ghawamida hayyarat aql al-fahimi wa taltabisu al-umuru alayhi hatta yakuna adalla min tawm al-hakimi wa kam min a'ibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Yace ya zunul ghumru an al-kutuba tahdi. Shi jahili wawa wanda bai san abin da yake yi ba yakan ɗauki cewa annal kutuba, su littattafai, idan mutum ya sai littafi ya danka a gidan shi ya zama malami, sawa'un ya karanta ko bai karanta ba, sawa'un kuma ya yi karatu a wurin malamai har da wannan karatun zai iya ba shi dama ya karanta abin da ke cikin littattafan da ya siya ya fahimta ko bai yi ba. Ya ce ya zunnu annal kutuba tahdi akha jahlin, yana tunanin Littattafai za su shiryar da mai jahilci wanda ba shi da ilimi li idrakil ulumi, ya riski ilimi ya zama malami. Ya ce wa ma yadri jahulu bi anna fiha ghawamida hayyarat aqlal fahimi. Shi jahilin naka bai sani ba a cikin littattafai akwai ghawamid, akwai wa'insu abubuwa masu ɗaure kai. Hayyarat aqlal fahimi, wa'innan abubuwan suna ruɗa hankalin mai fahimta ma balle irin shi. Wa taltabisul umuru alai hatta yakuna adalla min tawmal hakimi. Al'amura za su caɓe mishi, za su rikice mishi har sai ya zama ya fi taumal hakimi ɓacewa. Taumal Hakim wani mutum ne da ake buga misali da shi wurin jahilci da sokonci da wawanci. Malam ya ce wa kan min aibin qawlan sahiha, a so da yawa za ka ga mutum yana aibanta zance nagari. Wa afatuhu min alfahmi saqimi, laruran shi shine yana da gurguwan fahimta, bai yi karatu a wurin malamai ba. Ya ce wa man talaba al-uluma bi ghairi shaykhin yadhillu an sirat al-mustaqimi. Duk wanda ya nemi ilimi ba tare da malami ba, haƙiƙa zai ɓace akan hanya madaidaiciya. Akwai riwayoyi da yawa da suka zo daga Annabi alaihi salatu wasalam da suke bayyana mana cewa ƙarshen duniya ilimi zai ƙare. Zan karanta mana wasu daga cikin riwayoyin daga Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa a cikin hadithin da Bukhari da Muslim suka rawaito, la taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilm. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai an ɗauke ilimi gaba ɗaya, sai an raba mutane da ilimi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙara cewa inna min ashrati sa'ati an yataqarraba zaman wa yanqus al-ilm. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama an yataqarraba zaman, lokuta za su yi kurkusa su mammatse, wa yuqbad al-ilm, sa'an nan kuma za a ɗauke ilimi. Lokuta za su matso kurkusa. Annabi alaihi salatu wasalam ya fassara, kuma insha Allah za mu zo bayani akan wannan, ita ma alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Lokuta za su marmatse, shekara zai zama yana wucewa kamar wata, wata ya zama kamar sati, sati ya zama kamar kwana, kwana ya zama kamar awa ɗaya, awa biyu. Haka al'amura za su ƙara marmatsewa, su marmatse, su marmatse. Amma insha Allah za mu zo bayani akan wannan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙara cewa a hadithin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu da Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara musu yarda, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inna bayna yaday sa'a ayyaman yanzilu fiha al-jahl wa yurfa al-ilm. Kafin tashin alkiyama akwai wa'insu kwanaki ko wani lokaci yanzilu fiha al-jahl, jahilci zai sauka a cikin mutane ya baibaye mutane, wa yurfa al-ilm, kuma a ɗauke ilimi cikin mutane, wa yakthur al-haraj, sa'an nan kuma al-haraj yayi yawa. Aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam mal haraj, in an ce alharaj me ake nufi ya annabin Allah? Ya ce alharaj alqatl. In an ce alharaj wato kisa, za a rinka kashe mutane kisa kafin ran tashi alkiyama. Mun yi bayani akan wannan alaman cikin alamomin tashin alkiyama cikin darussanmu da suka gabata, cewa kafin a tashi alkiyama wato kisa zai yi yawa a cikin mutane. Za a rinka kisa, shi wanda ya kashe bai ma san me yasa ya kisan ba, wanda aka kashe shi ma bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari akan cewa ilimi zai yi karanci a cikin mutane ko za a ɗauke shi gaba ɗaya, kuma jahilci zai yi yawa a cikin mutane. Wannan hadisin Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito. To idan an ce ilimi, wani ilimi ne ake nufin zai ƙare a cikin mutane? Ilimi da za a ɗauke a cikin mutane shine ilimin littafin Allah da sunnan Annabi alaihi salatu wassalam da duk abin da yake da kusanci da shi, duk za a raba mutane da shi. Amma iliminsu na duniya wannan kullum ƙara wayewa za su ƙara yi, su zama kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Abin da ya shafi duniya sun san shi daki daki, komi sun sani, Amma abin da ya shafi rayuwar lahira, abin da ya shafi addini kuma ba su san shi ba. Duk lokacin da mutane suka yi nisa da zamanin annabta, zamanin Annabi alaihi salatu wasalam, suka yi nisa da lokacin saukan Ƙur'ani, to kuma duka lokacin ne alkhairi zai cika, zai ƙara, wato zai yawaita raguwa a cikinsu, sharri na matso su. Hakanan za a yi ta yi har sai an tashi alƙiyama. Annabi alaihi salatu wasalam cikin hadithin Anas wanda al Bukhari ya ruwaito shi da Muslim yana cewa: inna min ashrati sa'ati an yurfa al-ilm wa yathbuta al-jahl wa tushrab al-khamr wa yadhharu zina. Daga cikin alamomin tashin alkiyama, in ji Annabi alaihi salatu wasalam, za a ɗauke ilimi a cikin mutane, wa yathbuta al-jahl, jahilci kuma ya tabbata a cikin mutane, wa tushrab al-khamr, za a sha giya. Abinda Annabi alaihi salatu wasalam ke nufin za a sha giya, ana shan giya ko a zamanin shi, kafin shi ma ana shan giya. Amma abin da yake nufi da za a sha giya, wato shan giya zai zama kamar al'adan mutane, zai zama suna shan giya kamar yadda suke shan ruwa, kuma ba su damu ba, ba abin kunya ba ne a wurinsu. Shi ma yana cikin alamomin tashi alkiyama da za mu yi bayani a kan shi, za mu zo kan shi. Saboda haka ba za mu tsawaita bayani a kan shi ba. Wa yadhharu zina, haka shi ma wato fantsamuwan zina, watsuwan zina a cikin mutane. Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari yana cikin alamomin tashin alkiyama. Shi ma za mu zo mu bayani a kan shi, saboda haka ba za mu tsawaita ba insha Allah. Abin da ake nufi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkhairi zai ragu, jahilci zai zo ya shiga cikin mutane, abin da ake nufi shine jahilci zai yi ƙarfi kuma ya watsu ko'ina a cikin mutane, har ya zama ma ilimin shine baƙo. Ilimi ya zama shine abin mamaki, baƙo ne. Idan an sami cikin mutane za a rinka mamaki. Kuma jahilci, abin da ake nufi da jahilci, jahilci da al'amuran addini. Al'amuran addini za a jahilce su, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk abin da ya shafi addini zai zo mutane ba su san shi ba, ba su san wato bayani a kan shi ba gaba ɗaya. Sallah ne, azumi ne, zakka ne, aikin hajji ne, duk abin da ya shafi addini mutane akwai lokacin da zai zo ya zama ma ba su san bayani a kan shi ba, kuma ba su ma san me ake nufi da shi ba. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa a cikin wani hadithi: ya'ti ala nasi zamanun la yudra ma salatun ma siyamun ma sadaqa. Ya'ti ala nasi zaman, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wani zamani zai zo ma mutane la yudra, wannan zamanin idan ya zo, ma salatun ma siyam zai zo. Idan wannan lokacin ya zo, mutane za su zama ma ba su san in an ce sallah me ake nufi da sallah, ba su san me ake nufi da sallah ba. Ma siyam, idan an ce azumi me ake nufi da azumi, ba su sani ba. Ma sadaka, idan an ce sadaka ko zakka, shi ma ba su san me ake nufi ba. Kawai dai sun san sunan, suna jin sunan, amma in an ce sadaka, sallah, azumi, me ake nufi ba su sani ba. Sunan kawai suka riƙe, shi ma sun ji wasu ne suna faɗi, shi ma suka riƙe. Wannan hadisi ya inganta daga Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai wani hadisi ma da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi, Al-Imamu Ibnu Majah da Al-Imam Hakim ya rawaito daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: yadrusul islam kama yadrusu washiyu thawbi. Musulunci zai lalace, musulunci zai zo ya disashe, musulunci zai zo ya kyakkece, ya ƙare, kamar yadda aiki a rigan mutum shi ma yake zuwa ya lalace. Yadda ka ga idan mutum ya ɗinka riga akwai aiki a cikin rigan, aikin zai lalace, ya fara warwarewa, ya fara tsitsinkewa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haka musulunci zai zama. Hatta la yudra ma salatun wala salatun wala nusuk wala sadaka, har ya kasance wa mutane za su zo lokacin da ba su san me ake nufi da sallah ba, ba su san me ake nufi da azumi ba, ba su san me ake nufi da aikin hajji ba. Idan an ce zakka ko sadaka, shi ma ba san me ake nufi da shi ba. Gaba ɗaya ba wani alkhairi cikinsu, ba wani abin da ya shafi addini cikinsu. Wal yasri ala kitabillahi azza wa jal fi lailatin la yabqa fil ardi minhu shay, la yabqa fil ardi minhu aya. Hakanan akwai lokacin da za a cikin dare Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗaukake littafin shi gaba ɗaya har mutane su wayi gari ba su san wata aya ba cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗauki ƙur'anin shi gaba ɗaya har ya kasance mutane za su wayi gari ba su san wata aya ƙwaya ɗaya cikin ayoyin Ƙur'ani mai girma ba. Tabqa tawa'if minan nas, har mutane za su zama a cikin mutane za a sami mutanen da ba su san. To jama'a masu kallon mu, ana ta mun ishara cewa ya kamata a tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan. Wannan hadisi yana da tsawo kuma yana da muhimmanci. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawo da mu lafiya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dakace mu.